To yanzu Alhaji, ya za a yi kenan?
To yanzu dai gashi ka rako ni, na yi na yi ka zauna a can, kai dole sai ka rako ni.
To Alhaji, ya za a yi, rayuwa ce, to zaman taron ai shi ne.
Isa nake jin daɗin harka da kai wallahi.
Shi ne Alhaji. Ya kasuwancin?
Alhamdulillah wallahi. Komai lafiya. Ba dai wata matsala?
A ba wata matsala, alhamdulillah.
Ni da kai ka daina ɓoye mu.
Alhaji, tun da na gaya ma babu wata matsala, alhamdulillah.
Amma ɗazu muna magana a gidanka. Na ka yi tagumi, menene faru? Ina so in sani. Haba dan Allah.
Alhaji, gaskiya abin da yake faruwa wani abu ne yake ɓata min rai, yake shige min duhu a rayuwa.
Sai in ce akwai abin da yake damun ka.
Yawwa. Alhaji, wato abin da yake faruwa, idan ka duba yanayi na rayuwa, wai mutum ba dama i tashi i nemi wani abu na kansa. Na farko abin da yake damuna, masu hasada sun yawa, masu zagi sun yawa. Abokanai ma fa ba su banni ba Alhaji. Abokanai duk har shuna na ake. Ba kuma wani abu nake ba fa Alhaji. Ƙarshe kyautatawa jama'a da zamantakewar rayuwa tsakanina da mutanen garinmu.
To kai idan banda abinka, Ka tsaya ka saurare ni.
Zagi yayi yawa.
Wannan shi zai ɗaga ma hankali, shi zai ɓata ma rai ka zauna. Ina ji fa iyalinka suna cewa yaya, me yake damun ka? Ka ƙi ka gaya musu. Na tambaye ka menene, ka ce ba kuɗi. Yanzu banda na nanata wannan tambaya, ashe ba za ka gayan ba? Ka zauna yanzu ciwon zuciya ba shi ya kashe Malam Hashimu ba?
Gaskiya ne wannan Alhaji.
Faɗuwa ya fa ya mutu fa, an san me ya dame shi? Yawan tunani ne.
Wannan gaskiya ne.
Haba dan Allah, ka kiyaye irin wannan abu. Yanzu to da ake zagin ka, da ake ma hassada, da ake ma wannan, ba ci gaba ne yake bin ka?
Wannan gaskiya ne Alhaji.
Yanzu ni tun da ake zagi na, shin ka taɓa ganin inda ya fito a rigata?
Babu shi Alhaji.
Akwai abin da ya fito a rigata?
Babu kwata-kwata Alhaji.
To dan Allah ina son ka, in dai kana so ka ci gaba da kula da iyalinka, ka ci gaba da kula da kanka, ka ci gaba da kyautatawa, kana neman lahirarka, sai ka toshe kunnenka.
To insha Allahu Alhaji, za a Gaskiya ne.
Sai ka toshe kunnenka. Ni dai abin da nake so, ka ci gaba da kula da kasuwancinka. Addu'a, ka dage da addu'a.
Gaskiya ne Alhaji.
Addu'a, ka dage da addu'a, amma jita-jitan mutane duka kiyaye shi.
Ana yi, ana yi, sai dai a ƙara. Alhaji, ana yi, sai dai a ƙara. Addu'a ana yi ka.
Jita-jitan mutane duka kiyaye shi. Kuma dan Allah in ka je ka sanarwa iyalinka, ba wani abu ba ne, saboda kar su shiga cikin damuwa.
Gaskiya ne, zan sanar insha Allah.
Allah da Allah ya taimake mu.
Daman ka ga musamman ƴata wannan yarinya Aisha. Ta matsa ta ji da irin damuwar da nake a ciki. Ta matsa sosai. Amma insha Allahu Alhaji, kamar yadda ka bani shawara da zagin mutane akan wai neman ɗaukakar da nake yi. Kasuwanci ne fa. Wannan kasuwanci ne, ba wani abu ne wani na ɓaraka ba. Duk abin da kake a rayuwanka wai mutane sai sun ma kushe da baƙin ciki da hassada. To amma kamar yadda ka ban shawara, na gamsu da dukkanin abin da kace Alhaji. Domin idan mutum ma baya wannan, baya taɓa kai matakin nasara. Dole sai an mai hassada da kushe. Amma Alhaji, alhamdulillah, ina jin daɗin kasancewa da kai Alhaji, saboda kana da ilimi, kana da fahimtar da mutum yadda ya kamata.
Zo ka ji.
Kai! Alhaji, alhamdulillah. Wallahi, wallahi,
Ai shi kenan, ma da Ma da ma.
Allah. Na gode.